So da shi mai wa'azi zai fuskanci matsala biyu. To amma ya mai da hankali akan ɗaya. Za a soke ka, za a soke addini. Wanda ya kamata ka kare?
Su ne matsalolin guda addinin.
To mafi yawa yanzu masu wa'azi kansu suke kariya.
Gaskiya ne.
Duk ranar da ka koma kana kare kanka, wani kawai ya zo ya ce, "Ai Malam Umar baki ne," sai ka jawo shi bayan kai fari ne. Sai ka shiga ka ce, "Jama'a, dan Allah ni baki ne, fi sabilillah a kalle ni a cikin baki." Sai ya ce to ya gano ka. Sai ya ce gobe ya ce shi ramamme ne. Kada ka ce ni din ne ramamme, ka tashi ka daga cikin ka, "Dan Allah jama'a, ni ramamme ne." Gobe sai ya dawo ya ce, "Ai ina gama ko bilicin yake." To daga nan ya buɗe ƙofa, sai ya ɗauke hankalinka daga kan addini, sai ka koma wa kare kanka.
Asali.
To kuma na Aisha ta gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man taqama rasulullah li nafsihi qat.
Allahu akbar.
Qat. Tace tunda manzon Allah sai yake bai taba kare kansa ba.
Ya sarki.
Bal yantaqimu idza hutika hurmatullah. In ka ga manzon Allah ya fushi, an taba Allah. To tunda in an taba Allah yana fushi, shi ma an taba shi sai Allah ya fushi. To lokacin da aka wayi gari ana sukan addini baka ji zafi ba, ana sukan musulunci baka ji zafi ba, amma da an taba ka kai fushi, kai ta magana, to an riga an karya ka harkar wa'azi.
Gaskiya ne.
Dan ba za a daina sukan ka ba, kuma sukan da za a maka akwai na gaskiya a ciki, tunda kai ba annabi bane, ba masumi bane kai, ba mala'ika bane kai.
Ba kuma mala'ika ba.
Dole za a samu lapses da tawaya da kasawa da gajiyawa da rashin iyawa a wasu lokutan, da ganganci da kuskure da jahilci da mantuwa, duk siffar ka ce dan adam. To idan ka ba da ƙofa kana kare kanka, to wani zai faɗi abin da gaskiya ne amma ba ka iya fitowa ka amsa ba. To kaga daga nan ka shiga rigingimu, sai ka ba addinin Allah ka koma kare kanka. To daga nan ka kare. To ni nasiha da nake mana waɗanda suke wa'azi, mu daina ɗaukan masu sukan mu shaksiyan muna musu raddi. Ko mutum ne zai ce a kanka, ka bar shi da Allah, amma da ya taɓa addinin Allah ka kare. To in kana kare addinin Allah, shi kuma Allah sai ya kare ka. In kana tsare addinin Allah, Allah sai ya tsare ka. In kana mai da hankali kan addinin Allah, Allah sai ya ba da kariya a kanka. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ɗabbak abin da muke faɗa. Daga cikin abin da yake ba mai wa'azi tasiri shine ka dinga aiki da abin da kake karantar da mutane.
Zai fi tasiri ga masu saurare.
Yau zai fi tasiri ga masu saurari. Duk ba sharaɗi ne dole sai na ai mutumin da ya gaya maka abin da baya aikatawa, kamar ya cece ka ne ya halaka kansa. To ba za ka ce ba zan ceto ba sai mu halaka tare. Misali, malami sai ya laifi, sai ce ka kai laifin, haka ce, "Ai malam kana yi." A'a, shi ya halaka ne, kai kuma ya fidda kai daga halaka.
Shikenan.
To kaga kai ka amfana da shi, ka fita daga halaka, shi kuma yana cikin halakar. Don za a zo ranar alkiyama a sa malami da yake sabawa aikinsa, faɗarsa, cikin wuta za a saka shi.
La ilaha illallah.
An sa shi a wuta, za a farka cikinsa, a ɗebo hanjinsa, sai a yi masa ankwa da hanjin, a kafa turki a tsakiyar jahannama, sai ya dinga kewaya wannan cikinsa yana kewaya.
La hawla wala Da hanjin nashi.
Duk azabar da ake wa 'yan wuta sai sun zo kallon ta malam.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda style ɗin ko kuma nau'in azaba da ake wa malami babu irin ta a wuta. Saboda haka 'yan wuta za su taru makil su zo su ce, "Akara makalla, ba ku ne masu yi mana wa'azi mu yi kaza mu bar kaza ba?" Ya ce, "Eh, haka ne, mu ne." "To me ya faru kai kuma muka ganka, mu da muka ƙi yin aiki da wa'azinka, ga mun zo wuta, kuma kai da kake wa'azin kai ma ga ka a wuta?" Sai ce, "Da nace ku yin nan, ai ni ba na yi. Da nace ku bari ɗin nan, ai ni na ki bari. So da kun ɗauki yin da nace ku yi kun yi, inda nace ku bari kun bari, da ku yanzu kuna aljanna, shi malamin yana wuta." Yace, "Amma da nace ku yi kuka ƙi, nace ku bari kuka bari, to ni ma ban yin ba bari ba, shi yasa muka haɗu a wuta."
Subhanallah.
Ashe kaga ilimin ka ba zai kisa Allah ya saka ka a wuta ba idan baka yi aiki Sa Nabi ta alamar suka min ilmin la yanfa.
In ba aiki da shi ba. Allahu akbar.
Allah ka tsare ni da ilimin da zai zama ya taru amma ba shi da amfani.
Allahu akbar.